An gama tattauna ga baki ɗaya, abin da ya rage kawai shine Injiniya Rabiu Kwankwaso ɗan ADC ne. Muna ta shirye-shirye, za mu je Madobi a cikin satin nan, zai karɓi katin shaidar jam'iyya don duniya ta shaida da sauran makarabai. Za a yi zaɓen da ba a taɓa yi ba. Zaɓe ne da Tinubu da Najeriya da maciya amanar ƙasa da 'yan damfara da su Bello Turji 'yan kashe mutane da kuma 'yan Najeriya na gaskiya. Mun tabbata Allah zai ba mu galaba a kansu. Duk lokacin da ka zo za a kashe gobara, baka buƙatar ruwan Yankari, baka buƙatar ruwan Zamzam, kowane ruwa kashe wuta za a yi gabaki ɗaya. Shine dalilin da yasa ita tafiya ta juyin hali ko jihadin Shehu Usman Dan Fodiyo, mutanen da suka ja daga aka wasu ma ko sallah ba sai saboda kishi na ɗan uwansu aka yi jihadin nan. Wasu kuma malamai ne, wasu 'yan kishin ƙasa ne, wasu masu son ganima ne. Kuma yaƙi ya yi shekara 200 da kusan 30 layin yana ja har yanzu, har ƙasa ta naɗe kuma ana tuna su. An shi gwamna siyasa ake kawai, shi kuɗin majalisa daman wannan ai cinikinsa ba tsare da ka latsa kawai yalan Bello ne mai yawan riba, in ka ba da dala sai ka ƙoshi. To menene gwamna? Ba da gwamna ne da gwamnoni ne da mutanen Najeriya ake wannan rigimar. Da sun zo su so sun so su one party system. Na gaya musu one party system a duniya Fir'auna ne fara ta. Kaga yadda Allah da kansa ya ya shi a ruwa, gawarsa tana na yanzu a banza, sai dai a dinga zuwa ana gani. Ba zai yiwu ba, juyin hali dole sai sun tafi kawai, domin tsari ya zo, dole sai mun ceci arewa daga bala'i mutanen APC. Dukkanin su ƙasa ce ba lafiya. Ƙasa dole sai an haɗa karauka don a ceto ƙasar nan daga bala'in da APC da mutanen da suka sata na rashin tsaro da yunwa. Duk ɗan kishin ƙasa zai shiga ADC. Idan ka tafi wata jam'iyya ba ADC ba, to Tinubu za ka taimaka a ci gaba da gallaza mutanen arewa, a duk da sai da su kamar akuyoyi, ana kama su a yanka, a ƙona, a sayar, a sai da su. Shi ne duk ɗan kishin ƙasa yanzu ya haɗu kamar Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Tuni tattaunawa ta yi nisa, ba za a kwan uku ba ma za mu je ƙauyen su har can garin Kwankwaso mu ba shi kati daidai yake da ni. Ita ADC idan ka shige ta daidai kake da wanda ka tara, haka muke saboda collation. Magana ce ta ɗauko ceto ƙasar nan daga bala'i da APC da makarabanta suka sa ta.
Kana so ka ce min Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso na dab da bayyana shigarsa cikin jam'iyyar ADC a Najeriya?
Ka taɓa ganin mu a gidansa tun da kake? Ai in ka ga kare, ji Bahaushe, yana son sa da takalmi ɗauka ne. Ai maganar mun an gama tattauna ga baki ɗaya, abin da ya rage kawai shine Injiniya Rabiu Kwankwaso ɗan ADC ne. Muna ta shirye-shirye, za mu je Madobi a cikin satin nan, zai karɓi katin shaidar jam'iyya don duniya ta shaida da sauran makarabai.
To amma baya ga jam'iyyar ADC, mun ga jagoran jam'iyyar NDC, tsohon gwamnan jihar Bayelsa Seriake Dickson, shi ma ya zo wajen wannan taro. Har da shi za a haɗa a shiga cikin jam'iyyar ADC, ko kuma shi wani abin ne kawo shi da?
Kai dai kai shiru, wata magana sai lokacin faɗan da yayi. Za a yi zaɓen da ba a taɓa yi ba. Zaɓe ne da Tinubu da Najeriya da maciya amanar ƙasa da 'yan damfara da su Bello Turji 'yan kashe mutane da kuma 'yan Najeriya na gaskiya. Mun tabbata Allah zai ba mu galaba a kansu.
To amma misali, kana ganin ba za a yi zaman doya da manja ba tsakanin Kwankwaso da Atiku da Peter Obi, tunda dukkansu mutane ne waɗanda suke sha'awar tsayawa takarar shugabancin ƙasa a ita jam'iyyar da suka yi a baya? Ba ka gani za su ƙara kawo wannan sha'awa a jam'iyyar ADC, ba lallai a yi zaman, wato a yi zaman daɗi ba, sai dai na doya da manja?
Juyin juyin hali za a yi. Duk lokacin da ka zo za a kashe gobara, baka buƙatar ruwan Yankari, baka buƙatar ruwan Zamzam, kowane ruwa kashe wuta za a yi gabaki ɗaya. Shine dalilin da yasa ita tafiya ta juyin hali ko jihadin Shehu Usman Dan Fodiyo, mutanen da suka ja daga aka wasu ma ko sallah ba sai saboda kishi na ɗan uwansu aka yi jihadin nan. Wasu kuma malamai ne, wasu 'yan kishin ƙasa ne, wasu masu son ganima ne. Kuma yaƙi ya yi shekara 200 da kusan 30 layin yana ja har yanzu, har ƙasa ta naɗe kuma ana tuna su.
To amma misali, ya jagorancin jam'iyyar zai kasance? Misali, ka san da yawa idan wasu za su shigo jam'iyya ana zama domin a tattauna yadda za a yi rabon mukaman jam'iyya. Ya zai kasance kenan a jam'iyyar ADC a jihar Kano da kuma
Duk abin da ya kasance saboda alheri ne, muna buƙatar sa. Ko me zai faru, so muke sa gyara ƙasar mu. Ko me ake yi Na tsari za a yi cikin diplomacy, kuma za a gyara ƙasar nan, za kuma kori gwamnatin nan zuwa 12. Ko me aka shirya da zai faru, mu za mu karɓe shi cikin yadda Allah.
Amma kuma da ta za ku iya kada jam'iyyar APC, ganin cewar gwamnoni na jam'iyyar APC suna da matuƙar yawa?
Ai shi gwamna siyasa ake kawai, shi kuɗin majalisa daman wannan ai cinikinsa ba tsare da ka latsa kawai ya bello ne mai yawan riba, in ka ba da dala sai ka ƙoshi. To menene gwamna? Ba da gwamna ne da gwamnoni ne da mutanen Najeriya ake wannan rigimar. Da sun zo su so sun so su one party system. Na gaya musu one party system a duniya Fir'auna ne fara ta. Kaga da Allah da kansa ya ya shi a ruwa, gawarsa tana na yanzu a banza, sai dai a dinga zuwa ana gani. Ba zai yiwu ba, juyin juya hali dole sai sun tafi kawai, domin tsari ya zo, dole sai mun ceci arewa daga bala'i mutanen APC, saboda sun kawo da za a sa wa mutane cuta da fatara da kirdu da masifa da yunwa da kuma yaƙi, ana sai da mutane a yanka, a sace su kuma sannan a siyar.